Wannan gobara da ya samu ƙasar Amurka aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji wanda ya bayyana a faɗin duniya baki ɗaya. Ana ci gaba da cece kuce dangane da wannan gobara, wanda har zuwa yanzu dai ba a yi nasarar kashe wannan gobara da yake addaban wannan ƙasa ba. Mutane da dama sun ta tofa albarkacin bakinsu bisa yadda gobaran take ta ƙara ruruwa, tana ƙara cin gidaje ba tare da tsagaitawa ko taƙaitawa ba. Mutane da dama sun yi hasarar miliyoyin kuɗi da gidaje wanda wutan ya tilasta musu barin gidajen nasu. Daga cikin abubuwan da ake hakaitowa cikin wannan al'amari, ana ganin aikeke ne daga wajen Ubangiji, wanda sanadiyan zaluntar wasu al'ummomi da suke yi, wanda kusan ƙasan Amurka ita ke ɗaurewa duk wani zalunci da ake a Gabas ta Tsakiya gindi. A cikin wasu jawabai da muka hakaito na wani bawan Allah da ya rubuta a shafin sakan cewa aya ce daga cikin ayoyin Allah wajen taimakon bayan mummunai da kuma tsananin azabarsa ga maƙiyansa, yayin da shugaban ƙasan Amurka mai girman kai da cika baki Donald Trump jim kaɗan bayan ya yi wani furuci wanda ya yi sababiyan faɗowar wannan jarabawa cikin Amurka, yayin da ya bayyana cewa idan ba a dawo da wato mutanen da aka yi garkuwa da su a yankin Falastinu ba, ko shakka babu jahimu za ta watse a Gabas ta Tsakiya. Wanda jim kaɗan bayan maganan sai ga wannan gobara ta addabi ƙasar ta Amurka, wanda ta laƙume kuɗaɗe da kuma wato ainihin gidaje. Abin mamaki game da wannan ayyuka, da Allah ya tashi sai ya sanya wannan gobara a ƙarƙashin ƙarshen mulkin shugaba Biden, wanda ya bayar da gudunmawar gaske wajen aiwatar da kisan gilla da kisan ƙare dangi a Gabas ta Tsakiya. Wanda wannan rikita-rikitan da ya fara ne dai a ƙarshen mulkin mukarrabin na biyu wanda ke ƙoƙarin karɓar mulki, wanda ya barazanan aiwatar da mummunan kisan ta'addanci a yankin Gabas ta Tsakiya. Hakanan kuma gobarar ta zo daga irin jinsin barazanar shugaban mai girman kai, wato mai shafar kowa da kowa, kamar yadda ya furta game da Gabas ta Tsakiya. Abin mamakin kuma shine gobarar ta faru ne lokacin da hunturu ke tsanani, ba lokacin zafi ba kamar yadda aka saba gani, inda yanayin zafi da bushewa ke haddasa irin wannan gobaran, wanda ya ƙara tabbatar da wannan aya ne mai girma. Bugu da ƙari, kuɗaɗen da aka yi asara sakamakon wannan gobarar har zuwa wannan lokaci sun kai dala biliyan 135.150, wanda wannan kimar wannan kuɗin ta ninninka tallafin da Amurka take bayarwa ƙasar Isra'ila domin yaƙi a Gabas ta Tsakiya, har ma sun fi kuɗaɗen da ake buƙata don a sake gina yankin na wato ainihin filin na yankin Gabas ta Tsakiya da Isra'ila ta rushe. Wanda duk wanda bai gane wannan abin aya ce daga cikin ayoyin Allah ba, ko shakka babu fahimtarsa da tunaninsa da hangen nesansa yayi nisa. Allah ta'ala muke roƙo ya samu dace. Sannan bayan haka, ɗaruruwan mutane sun fara yin dafifi zuwa masallataya domin karɓar addinin Musulunci, kamar yadda muka samu a wasu ruwayar can cewa mutane 627 ne a ƙasashen Turai suka yi dafifi zuwa wajajen limamai da suke yankin Turan suna karɓan addinin Musulunci, a inda wata ɗaya daga cikinsu ta bayyana cewa ko shakka babu wannan aya ce daga Allah wanda yake nuna masu cewa shi gaskiya ne, ya zama dole ta karɓi addinin Musulunci, a yayin da aka ganta da Kur'ani a hannu tana sambantan Alkur'anin tana kuka, wanda ya bayyana alamar cewa wani al'amari ya matuƙar sosa ransu. Su dai dama Turawa suna ɗaya daga cikin mutanen da suke yawan fahimtar ayoyi daga cikin ayan Allah, musamman ma a lokacin da jarabawa ta afka masu, suna da sauran fahimtar gaskiya sabanin kafiran da suke zaune a yankin Afirka. Za mu iya fahimtar wannan a matsayin ci gaba da nasara da aka samu a yankuna da dama da ke Turai ɗin. Daɗin ƙarawa, akwai wani gida da aka haska wanda ya nuna cewa gobarar ta cinye gidaje da dama, sannan da ta zo kan wannan gida wanda yake da alaman farin fenti, ya bayyana cewa wannan gida na makarantar Alkur'ani ne, da gobarar ta zo sai ta zagaye, bata taɓa wannan gida ba. Ko shakka babu wannan ya ƙara tabbatar da iko na Ubangiji da ya tabbatar da cewa wannan wuta aikakkiya ne daga wajen Ubangiji. Zuwa da yanzu dai ba a yi nasarar daƙile wannan gobara ba, kuma tana barazanar ƙare laƙume garuruwa da dama a cikin ƙasar ta Amurka. Da dama mutane dai sun yi alhinin faruwar wannan al'amari tare da yin wato ainihin addu'an Allah ya kawo ƙarshen ta. Duk da kasantuwa akwai wanda har yanzu ba su sadu da ba, suna ganin cewa wannan abin fa ba daga Allah ba ne. Yanayi ne, kamar yadda suke cewa nature is angry, wato yanayi yana fushi ne yasa al'amarin ya faru, babu wani alamar da yake nuna cewa daga Allah ne.
To muna nan dai mun zira wa sarautan Allah ido domin ci gaba da ganin ƙarshen wannan al'amari da kuma nasarar da Amurka za ta samu wajen murƙushe wannan al'amari da ya taso wanda yake neman ganin bayan yankin baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Ɗazu da safe da sassafe ake maganar an yi hasarar kimanin dala biliyan 57. Yanzu ɗazu da yamma na gani a wasu ihsa'iyat an yi hasarar kimanin dala biliyan 60 da wani abu. Kuɗin da zai iya gina ƙasa kamar Najeriya ya yi saura. An yi hasararsa a cikin awanni. Kamfanoni da duk wani abu da suke gaba ɗaya lissafi ya hargitse. Ga bala'in kuma bai tsaya ba, abun fa yana faruwa alama dari sa'a a ko around the clock, a kowane minti ɗaya asarar ake, domin wutar ƙara mamaya take. An zuba wa sarautar Allah ido sai lokacin da Allah ya ga dama ya tsaye da ita. To saboda haka wannan ba karamar aya ba ce. Wannan duk mai imani zai kara masa imani, kuma wannan na nuna wato lalle Allah Allah ne. Yanzu kaga su sun shagala tukunna da kawunansu, yanzu ba ta kowa suke ba, su ma yanzu ta kansu suke. To saboda haka lallai kai da kaga dama irin ayyukan barna da ake yi, musamman ita wannan jihar ta California, wanda ita ce jiha mafi ƙarfin tattalin arziki, ita ce kuma mafi yawan jama'a, su ne suka fi kowa takama da wayewa duk shedancin America. To su wasu special shedanu a nan su a nan suke, suna ganin su ne ma America. Saboda haka sun gigita, sun ɗimauta. Ɗaiɗaikun masu imani daga cikinsu wannan ƙara musu imani yake. To wannan kuma zai nuna lalle a kiyaye Allah, a kiyaye Allah. Daidai lokacin da muku mutanenmu suke ƙara shiga dawa. A nan nake kiran wani yaro mawaƙi mai suna
Haka suke jawo mutane su za su
Soja Boy ɗin nan, na ganshi a TikTok yana yi wa wani ɗan uwansa, ko shi ma mawaƙin ne, wasiya ko yana masa jan hankali cewa fa wai yanzu yanda suke yin waƙoƙin nan nasu fa abun fa ba zai yiwu ba, ba sa rungumar mata a cikin waƙarsu. Saboda haka wai dole suna rungumar mata, wannan ne zai sa wai waƙoƙinsu su zama na duniya, kowa yana kallo, musamman a ga mace bahaushiya da dressing na Hausawa ana waƙa, ƙato yana rungumarta, to wannan zai sa bidiyos ɗinsu su karɓu a duniya duka ana kallo, saboda wannan shine abin da duniya take yayi. Sai ce in kai wani, sai ce to aini shi wanda ake ma wannan shawarar kenan, sai ce to aini abin da nake tsoro kan zo ne in rungume su kuma a zo a sa ni a gaba a yi ta zagi da ana tsine mun. Sai ce wannan iya arewacin Najeriya ne za su tsine maka, iya nan ne, su kuma dama ko sisi ba za ka samu a wajensu ba, amma bayan nan ko ina normal ne a wajensu, kuma za ka samu kuɗaɗen da baka tsammani. Saboda haka kawai ya saki jiki a yi abin da yake gaya man. Wannan magana sun yi ta kamar a comedy, sai ga bidiyon ya fita, shi wannan tsageren Soja Boy yana ƙoƙarin kwatanta hakan, gashi ma an nuno shi ga mace da atamfa da dressing na Hausawa a jikinta ya rungume ta. To lalle wannan wallahi abu ne da ya kamata ko duk masu kishin Allah da manzo, domin wata ƙofa yake so ya buɗe ta bala'i, kuma ya ji da kyau kamar yadda manzo Allah ya faɗi cikin hadisin Muslim daga Jarir bin Abdullah cewa man sanna sunnatan sayyi'a falahu mislu wizri kulli man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk mutumin da ya kawo ta mummunar halayya ko ɗabi'a, waƙar nan ba abu ne mai kyau ba, amma suna yi, ana ganin waƙe-waƙen da Hausawan nan suke sun fi tsafta don ba sa irin wannan taɓara. Yanzu shi wannan ya fito yana yi, da idan ba yanzu ya zo ya yi aka ga ya samu kuɗi, Dama tun da ba wai tsoron Allah suke ji ba, tsoron al'ummar da suka fito a cikinta suke yi. Aka ga abun ya tafi a haka a araha, shikenan fa sauran fa da kaɗan kaɗan fa za a fara. Za a zo a waye gari mu ma fa mun koma irin yadda muke kallon sauran mawaka a wasu wurare a ƙasashen arna a duniya, mu ma fa namu haka za su dawo su koma.
Yasa annabi ya ce ku dinga sabanta imanin to ku san sanda mutuwa za su same ku ba, a raunin imanin za su same ku ko kuma a sadda imanin ka yake da ƙarfi. In ta same ka a raunin imani sai ga kalmar shahada ma tana gagaran ka, ka furta ma tana gagaran ka, saboda ta same ka a halin da imanin ka yayi rauni. So akwai musu to wani sai ya rude ce to wai a shiga ta malam, wai tunda an ce musulmai ba za su dawama a wuta ba, kaga da sauƙi ko shi a fahimtar shi da sauƙi. Kaji shi yanzu tunani yake wai ya riga ya gama lissafa in dai zai fito to ko an kai shi ba matsala, shi ne lissafinsa. Annabi ya ce wallahi wallahi da kun san abin da na sani, billahi lazi. Sahabbai annabi ya tara, wallahi ranan sahabbai suka ce ba mu taɓa ganin ranan da muka tsorata irin ranan ba, ba mu taɓa ganin bala'i da tashin hankali irin magana nan da annabi ya yi ba. Kai sahabbai kai kowa fa ya ɗauko mayafi ya rufe kansa, wallahi baka jin komai sai kukan mutane. Annabi ya ce wallahi da kun san abin da na sani, wallahi da kun yi dariya kaɗan da kun yi kuka da yawa. Fal yadhaku qalilan, Allah ya ce wal yabku kathiran jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya ce ku yi dariya kaɗan fa, lissafin ya wuce tunaninku, sannan ku yi kuka da yawa, wallahi lissafin ya wuce tunaninku. So mutum kaga yana wannan lissafin to bai gama sanin waye Allah ba, domin gwargwadon ka sanin ka ga Allah gwargwadon kiyaye shi da zaka yi, gargon kuma tsoronsa da aka ji. Wallahi in kaga wani mutum na wani abin, wallahi kakka mashi wani uzuri ma, kawai uzuri na farko da zaka masa bai san waye Allah ba. Saboda shi tsoron Allah da gwargwadon bin Allah da kuma kula da dokokinsa yana da alaƙa da gwargwadon sanin waye Allah. Sanin ka ga Allah shi yake baka daman jin tsoronsa da kuma bi masa biyayya. Da haka zaka iya ganin wani yana ta karatun Qur'ani yana kuka, kai kuma sai ka ta mamaki to shi kukan me yake wannan? A'a, ai kai baka sani ba ne, shi sanin sa ga Allah ne kai shi wannan matakin, kai kuma abin da yasa kai baka kukan baka san waye Allah ba. To shi yasa sahabbai da annabi ya musu wannan magana suka ce ba mu taɓa jin wa'azin da ya firgita mu ba ya tada mana da hankali a ranar irin kalmar da annabi ya gaya mana. Saboda wannan kalmar a dunkula annabi ya yi ta, ya ce wallahi da kun san abin da na sani. Kai wallahi sai da sahabbai ta kai gama sun ɗiba tsammani, sai Allah ya ce a je a gaya musu, qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, Allah ya ce kan la taqnatu min rahmatillah. Hakan yasa suka fara tunanin anya za mu tsira. Allah ya ce a gaya musu kasu yanke tsammani daga rahmata. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu, kai abin da nake so shine wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu mai bagatatan summa la tunsaru. Allah ya ce ku komo zuwa ga Allah tun kafin azaban nan ta zo muku ba zato ba zamani ba notice, kuma in ta zo ba wanda ya isa ya kama ku doki. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu. Allah ya ce bagatatan wa antum la tashurun. Ku bi mafi kyawun abin da aka saukar daga Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku. Allah ya ce ba ku san da zuwanta ba. Wannan kaga nasiha Allah yake yi. Yanzu kaga mutane suna abin da suka ga dama, kaga ayin shiru. Wallahi shirin ba ta lafiya bace. Wai kaga mutane suna abin da suka ga dama kuma ayi wa'azi su kiji, kowa a gaya mai gyarawa, kuma kowa ya ci gaba da rayuwa normal. To wallahi abin da zai biyo baya ta amsa Ubangiji ba za ta yi kyau ba. Yasa ka kiyaye amma shiru. To lokaci a dan taba ka ɗin nan, a dan murza ka ɗin nan tafi daɗi, amma ai shiru a ƙyale ka, to in ta tashi zuwa mai gaba ɗaya za ta yi maka kifa ɗaya kwala za ta maka. Kaga kana ta saba wa Allah malam, ba wani ciwon kai ba komai, kana ta kuma komai na arziki ya buɗe maka. Sallah ma sai kana ta walwala, sallah ma sai kaga dama kai, zikiri sai kaga dama kai, wa'azin ma baka saurare sauran juma'a. In liman ya hau munbari yayi huɗu ba Allah ya sa kana wajen ka ji abin da aka faɗa. Daga nan kuma sai wata juma'a. Ba ruwanka da sha'anin addini kuma kaga Allah ya ƙyale ka. To na rantse da Allah in bala'in ta tashi zuwa ki fara za a baka. Amma kaga Allah ya taba ka ya baka, to wannan yana nuna Allah yana son ka ne. Wata rana ya jarabce ka, wata rana ya baka ba kuɗi, wata rana ya baka kuɗi, wata rana ka koshi, wata rana ka ji koshi, wata rana ka yi lafiya, wata rana ka rashin.
To wannan Allah yana kana cikin bayan Allah da Allah yake so. Amma koyi a bakka a ya hasabul insanu an yutraka suda. Allah ya ce dan adam yana tsammanin mun halicce shi kawai mu bar shi haka. Allah ya ce bai yiwuwa fa. Wallahi ba ta yiwuwa. Nan sai ya ce to kaga a nan sai ya ce hatta yu'khazullahu ya akhuzallahu li ba'dihim min ba'd. Daga nan ne fa sai Allah ya ɗebe haƙƙin wasu daga wasu. Li ahli aljanna min ahli an-nar, duk dan aljanna zai kwaci haƙƙinsa a hannun dan wuta. Wa li ahli an-nar min ahli aljanna, ba kuma dan wutan da zai je aljanna sai ya kwaci haƙƙinsa a hannun dan aljanna. Ya ji abin kuma. Yanzu ga dan aljanna zai yi zai daga shaƙe shi kuma ya tafi wuta saboda adalci Allah. Adalci Allah kenan. Kaka za ka je wuta amma a ce kai zo kafin ka je wutan wannan ya taɓa cutanka, gashi shi aljanna ka sauran haƙƙinka. Amma ba za ta la yusbiru wa la yughni bi ju, ba za ta hana ka zuwa wutan ba. Shi yasa Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Allah ya ce wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Dayan su yana burin gaba ɗaya. Allah ya ce sun fi kowa son rayuwa, Yahudawa da mushrikai. Allah ya ce wallahi ɗayan su yana burin a bashi shekara 1000 yayi a duniya. Allah ya ce amma ina baya shi shekara 1000 ba za ta sa ya nisanta daga azabar Allah ba. Allah ya ce mala ya ce hattal mu'min idza zalama al-kafira, har mumuni fa in ya zalunci kafiri fa innahu yuqtasu lil kafir minhu yawm al-qiyamah. Allah zai kwato wa kafirin haƙƙinsa a ranar kiyama. Kaga a nan kana ganin wai ka ce arnan banza a cuce shi, kana tunanin Allah ba zai saka mai ba? Wallahi zai saka mishi. Kaga mu addinin mu addinin adalci ne. Ba wani dalili da yake nuna wai dan kai kana musulmi ka yi wa kirista kage ko sharri ko ba Yahudi ko ka zalunce shi, wala ba wanda ya baka izini a cikin addinin musulunci. In ma ka yi wallahi ba addini kake wakilta ba. Yasa mu addinin mu ba addini ne wuru da jin haushi da wa da wuce gona da iri ba. In ma kai ba wanda zai goyi bayan ka. Amma sai ka ga wasu a yau sai ga tunda wannan kafiri ne a cuce shi, ai saboda wuta zai je. Wa gaya maka? An gaya maka ya mutu ne? Ai bai mutu ba tukunna, bare a tabbatar da wa wuta zai je, tunda ai yana iya waya musulunta kafin yawa. Kai waye tabbatar da zaka mutu a musulunci? Ya ce ai tunda kafiri ne ba matsala a cuce shi. Yanzu misali a ce wani ya hau mulki yana kafiri ya yi cuta, ya ɗebo mutanensa ya ba su mukamai ya bar musulmi, ba shi ke nuna shi in musulmin ya zo ya haka ba. Sai a ce musu mu addininmu na adalci ne, ta yadda mu in mun zo da wanda ba musulmi ba da wanda yake namu da wanda ba namu ba ba bambanci. Allah ya ce a ba wa kowa haƙƙinsa. Shi in yayi ba dalili yake nuna mu yi ba. Ko kun bayyanta? Saboda ba a gadan mummunan abu daga mummunan mutum. Ana son a samu abin koyi ne daga mutum mai daraja da san mutum wanda yake mutumin kirki. Amma sai wani ya ce a ai su sun zo sun yi muwa ba dubi, a ba dalili ba ne. Shi musulunci kullum yana tsayawa ne a adalci. Dan wani yayi ba za a ce ai koyi da shi a bar addini shi ma ya masa ba. Shi hasali musulunci ma abin da ya fi so shine in an cuce ka kace ka yafi. Allah ce da za ku yi haƙuri ba, Allah ce da yafi muku. To saboda haka sai ya ce a nan fala ahada yatruku wa alaihi mazlama, ba wanda za a bar shi akai zalunci a kansa. Hatta almu'min yaktasu minhu lilmu'min, mu'mini ma tsakanin mu'minai da mu'minai za a dare su ko a ware su, kowa a kwato wa kowa hakinsa. Ko da suka za su tafi aljanna amma sai an ƙwace wa. Shi yasa manzo Allah ya ce kun san waye mafulisi fallasassan cikin ku? Sahabbai suka ce shine wanda bai da dirhami bare dinari. Ya ce da sauƙi wannan, indai shine ma da sauƙi. Ai muflisi shine wanda zai je ranar kiyama ga tarin azumi, ga tarin sallah, ga qiyamul laili, ga tarin azumi, ga tarin sadaka, ga tarin komai, amma matsala ko ya cucuwa ne, ya zalunciwa ne, yayi kaza, yayi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a zo a tara mashi wayannan mutanen duk da ya cuta a gaban Allah. Sai a ce wannan da ka cuta ga haƙƙinsa, sai a ɗiba a sallarsa. Malam sai a duba wata sallah na wajen shekara 15 da kai, sai a ɗiba ba wa mutum ɗaya saboda haƙƙin da kai na cutarsa. Sai an gama kwashe ladan sallah an raba wa mutane, ga saura ba a gama biyan su ba. Sai a sake komawa kan ladan azumi, shi ma a kwashe azumin ka na wajen shekara 20 a lafta ma wani. Sai an gama kwashe ladan azumin tatas, nan kuma sai a sake duba sadaka in kayi, a aikin hajji in kayi, Nan ma a kwashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai an gama tattaro aikin ka na lada gaba ɗaya zama ba ko ɗaya. Kuma ga sauran mutane ba a gama biya ba. Daga nan Allah ya ce in an san wata ba a san wata ba, sun da su suna da zunubi a ɗebo zunubin shi a lafka mishi. Sai a ɗebo zunuban wanda ya cuta a lafka mishi sai a kai shi wuta. Yanzu kaga sallar da ya duk ta tashi a banza, azumin sa da ya duk ta tashi a banza. Kawai kila wannan abin da zai cece shi shine la ilaha illallah, sai ya gama konuwa ya fito.